Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu, a yau wannan shiri namu mun yi tattaki zuwa wannan babban masarauta na mai girma sarkin Hausawa Lagos Island, Alhaji
Harisu Isa.
A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa babban wannan masarauta, babban wannan fada na mai girma sarkin Hausawa Lagos Island, Alhaji Harisu Isa. A cikin wannan shiri namu na daga masarautunmu. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan mai martaba sarki daga bakinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sannun ku da zuwa. Sunana Alhaji Harisu Isa, hakimi na Hausawa Lagos Island a ƙarƙashin masarautar Alhaji Aminu Idris Yaro Dogara, wadda suke haɗe da Sarkin Fulanin jihar Lagos, Alhaji Muhammadu Bambado. Masarauta ce wacce suke aiki baki ɗayansu gaba ɗaya suke tafi.
Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan taƙaitaccen tarihinka.
Alhamdulillah. To kin san tarihin 'yan boko shine yake ɗaukar abubuwa da yawa, amma kamar namu wanda mu dama fitowa muka yi a al'amari na tafiye-tafiyen cirani, akan samu ka yi bayani mai nisa kuma akan samu ƙaramin bayani. A taƙaice dai dama kafin in fara zuwa ko'ina, Lagos na fara zuwa nan. Irin wannan, daga irin wannan ciranin neman kuɗin jeka nan jeka nan, to dama da Lagos na fara. To kuma tun da na san Lagos, wannan gurin da kike gani a nan, a nan na yi wayo zan ce, don tun ina yaro na zo wannan gurin. Tun da ina ganin bana ina da shekara 47 a nan gurin. Kuma alhamdulillahi daga dai ɗan nema-nemen kuɗinmu da muka saba, tun da ba wani aiki ne mutum ya yi na gwamnati wanda yake da wani tasiri ba, daga nan dai aka samu sabo da jama'a har ma mutum ya shiga harkokin tafiya da jama'a. Ya zamanto har ma an samu shugabanci, kuma alhamdulillah ana zaune lafiya. Gahi babban ci gaban mu sai mu ce ka zo kana ɗan ƙauye, ka zo gari irin wannan, ka samu ɗaukaka a guri har a mai da kai wani abu. To asali na ni mutumin jihar Kano ne. Local government mu na farko Gaya. Daga Gaya kuma aka komar da mu Albasu. Amma yanzu a Kanon nan ya zamanto wurin zama na biyu ne. Ina Albasu, ina kuma Kano. Saboda haka a gida ba ni da wani aiki da ya wuce noma. Noma shine aikina. Nan ne in na zo ake taɓa kasuwanci. Kasuwancin nan kuma ya shafi abubuwan da ake siyowa daga arewa a shigo da su nan, da kuma ɗan wanda ake samu a nan a siyo a siyar. Wannan shine ɗan taƙaitaccen tarihi na, amma ba wani tsawon tarihi ne wanda zan ba ku wanda mutum yake da shi da ya wuce wannan ba. Wanda yi makaranta shine zai ce ya makaranta gu kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Makaranta wacce dai Arabic ne. A yawon makaranta ta kuma na Arabic, na je Bauchi State. Na je Bauchi State. Na kuma je, ina zan ce ne, Plateau. A nan dai na yi ɗan yawon makaranta ta dai garuruwa haka. Shine iya taƙaitaccen tarihi na.
To, masha Allah, ranka daɗe, ga ka basarake kuma ga ka babban ɗan kasuwa a wannan babban birni na jihar Lagos. Ranka daɗe, yaya zamantakewan ku yake da al'umman wannan ƙasa, wato wannan jiha ta Lagos, wato Yarbawa?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kin san a zamantakewar akwai abubuwa da yawa wanda suke gudana a cikin harkoki da jama'a. Wanda ya gane sai ga yana zaune lafiya da jama'ar da ka samu a gu. Akan samu kuma rashin fahimta wacce take zuwa ta dalilin rashin sanin yaren mutum. Ko ba haka ba? Amma muna zaune lafiya da su daidai gwargwado.
Akan samu dai 'yan matsaloli, amma kuma ba mu namu a kanmu ba, a'a, sai dai ta jama'ar mu dai ta shafe mu, mu je kuma a daidaita, kuma cikin yardar Allah a samu maslaha mai kyau. Shine abin da ke tsakaninmu da su.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na uba ga al'umman da suke wannan yanki, wani irin gudunmuwa kuke ba wa al'ummarmu masu zuwa daga arewacin Najeriya, musamman yaranmu matasa, domin nema a wannan yanki na jihar Lagos?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Kin san galibin wanda zai taso daga arewa zo nan, ai galibin mu mukan niƙo gari ne kawai mu to sakaka, ba wani abu illa kawai dai ba linzami za a ce. Me ba linzami? Ka taso ka taho gari baka san kowa ba, ko kuma ka san kowa din ma baka san sana'a da za ka yi ba, ba ka da jarin da za ka yi abin nan, ko ba haka ba? Inda matsaloli suke shigowa kenan. Amma ana cin karo da ƙalubale da yawa akan wannan al'amura. To amma kuma tunda dukkan al'amari ga Allah yake, akan samu sauƙin abubuwa, tunda wani zai zo ka taimaka mar, ga yadda za ka nemi kuɗi kaɗan abin nan, ga yadda za ka zauna da jama'a. In kuma abin neman taimakon ya taso daidai gwargwado, ka taimaka don a zauna lafiya. Wannan shine iya ɗan abin da yake ɗan gudana tsakanin da mutane. Kuma kin san mutanen mu fa muna da matsala. Matsalar da muke da ita ita ce mu ba mu da haɗin kai. Rashin haɗin kan nan yana janwo mana koma baya a cikin sha'anin mu'amala da jama'a. Saboda gaskiya idan ka ga malam ya, in ka ga Bahaushe, in na ce malam, abin da su mutan ƙasa suke kira malam, duk wani Bahaushe ko ɗan Fulani ne ko kai wane ne, mu muke raba kanmu. Amma su a nan kowa ai malam ne, ko ba haka ba? To mu da muka zo nan, mu ne muke raba kanmu. Kuma idan ka ga wani Bahaushe ya zo ya raɓe ka, maganan gaskiya dai kenan, ba wani wasu sassayawa, wallahi sai dai matsala ta same shi ko kuma wani neman taimako ne zai iya zo gunka. Kaga mukan tura su, in mun ji ƙungiya ko kaza, ce ku riƙa zuwa ana yi da ku, mun ji abin nan. Amma za ki ga akwai wata, wannan ya sa zan tuna da wata ƙungiya ta Shatima Yarima. Da ni ɗan wannan ƙungiyar ne sosai. Na ce da ni ɗan wannan ƙungiyar ne sosai. Mutanen da na ɗiba na kai cikin wannan ƙungiyar a taƙaice a wannan masarautar ta sun kai 100 da wani abu. Amma wallahi ko da kuɗin mota, na rantse da Allah ni nake biya musu za a tafi mitin. Wallahi ni nake biya musu. Akwai kuɗi da ake ɗan karɓa haka na wata-wata, wata-wata haka ake ɗan wannan abu nan ɗin, kuɗin wannan watan. Idan wannan watan ta yi haka za a lissafa mun, a min bil in biya, ba don komai ba don neman haɗin kan jama'a. Amma duk da haka ana samun koma baya a cikin tafiyar ƙungiyoyi. Ba kowa yake son a ce da shi kawo ba. Shi dai ɗan arewa dai za ka ce da shi kawo, inda matsala take. In ba za ka ce kawo ba, ko ba haka ba, ba wani abu. Amma in dai za ka ce kawo, to gurin kawo ɗin nan ana, ko ba haka ba, suna yi daidai gwargwado. Amma dai bai kai level ɗin da ya kamata a ce har za a faɗi taimakonsu ba. Ai mun san akwai masu kuɗin a cikinsu, akwai kuma masarautun, akwai wayanda suke in suna da shi za su taimaka. Wasu babu ce, amma wasu kuma da akwai rashin zuciyar yin abin ne. Shine abin da yake tafi.
Masha Allah, ranka daɗe, wani irin gudunmuwa kuke bayarwa? Akwai ƙalubale da musamman matasa suke fuskanta a nan yankuna na kudu a sakamakon abu biyu: rashin iya yaren Yarbanci ko Turanci. In ka zaga gidajen yaron nan, idan ka dinga kira tambayan matasan, wani ma bai ma san menene ma ya dalilin da aka kawo shi gidan yari ba. To idan haka ta kasance, kuna ƙoƙarin bin gidajen yari al'ummarmu na arewacin Najeriya?
Wallahi wannan shine babban abin da yake ƙalubale a gurin mu 'yan arewa. Ba don komai ba, irin duk wannan wanda suke shiga wannan matsalar, in ba wanda akwai wanda ake biyo sau A zo daga arewa a ce ga muna da wane kaza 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 kaza, a je a taimaka. Akwai kuma kamar wannan ƙungiyar da na gaya muku ta shi Shatima Yarima, sukan yi hoɓɓasa kamar wanda yake tare da su in wannan abin ya same su fito da shi. Mu ma kuma akwai tamu nan ta Lagos Island, irin wayannan abubuwan muka ci karo da su, mu je mu karɓo mutum. Amma kin san an ce idan menene, idan tuwo yayi yawa baya, eh? Abubuwan yana da yawa saboda inda irin wannan matsalolin suke faruwa a gurin shigowa gari ne, wani kuma a yawo ne. Irin wannan kama wanda su 'yan sanda suke cewa accident ko me haka suke kiransa. Baka san uwar da kai ba, wani a tsallaka hanya a kama ka, ba wani wanda zai taimaka maka, an tafi da kai daga nan kawai sai kotu. Su kuma kotun an je ɗin nan kawai yanka maka abin da suka ga dama za su yi, kawai su tura ka gidan yari. Saboda haka akan samu wanda suke jajirtattu sukan je in sun duba wanda ya kamata su taimake su taimake, wanda kuma suka ga abin ya fi ƙarfinsu a barwa Allah kayansa. Shine abin da yake akwai.
A matsayinka na basarake kuma uba ga al'umma a wannan yanki na Lagos Island, wani irin ƙoƙari kuke yi na daƙule ta'amula da miyagun ƙwayoyi da shiga na banza da irin tara gashin nan da yaranmu suke zuwa suke yi a nan?
Wallahi mukan ba su shawarwari. Dan duk wani magana da irin wannan muguwar kai a jiya nan ma an yi irin wannan abin da wani yaro da izo a cikin irin wannan muguwar kamannin kuma yana son, yana buƙatar taimako. Aka ce to yanzu kai kamar yadda muka ga ɗin nan, yadda kake ɗin nan, ya za a yi ka samu taimako? Waye zai taimake ka? Eh? Dibi irin shigar ka yadda kai ɗin nan, waye zai ce kai mutumin arziki ne a taimake ka? Shi wallahi, shi wannan abu ma da ya same shi, ai wallahi shi wannan abu kawai dai ba ya ajiye ne saboda iskanci ba. Shi gani yake kawai kamar wata burgewa ce, ka bar wannan gashi ya lolo, ka riƙa yawo kana rashin mutunci a cikin mutane. Abin da yi asara a jiyan fa ba wani abu ne wanda ya kai ya kawo ba, amma duk da wannan gashin nasa ya saka kuka. Yaro na shi ce dai to ka daina kuka, kai haƙuri. Ya kawo 10,000 ya bashi. Abin 16,000 da zaka ce shi zaka yi kuka? Kaga mutum bai san ma abin da yake ba kenan. Bashi 10,000 ya ce ya haƙuri. Ita yake cewa in Allah ya yarda zai je aski. To saboda haka duk wannan magani mu dama, ni dama a nan dai ni ɓangare na, duk wanda na isa da shi bai sai tara wannan sumar ba. Bai isa ba. Duk dai gurin dai da suke zaune, in dai za mu gaya musu su ji, ba za mu bar ka tara wannan sumar ba. In ko ka ga za ka tara, to kuma ba za ka zauna a cikinmu ba. Ai ga wasu nan a nan wannan kasuwar 'yan Gwoza ne. Kaga su wayannan, ai su kaman ma su ba su da wani control. Wannan 'yan Gwozan da ka gani ɓangaren su Maiduguri shauransu nan, in kika gansu, su dama ba wani maganan control a maganan su, tunda baka isa ka juya su, baka isa ka ce ku yi su yi ba, baka isa ka ce ku bari su bari ba. Abin da zai sa su yi wahala, abin da zai sa su bari wahala. Kin ga ai akwai matsala ko? Ko ba haka ba ne? Yawwa shine. Amma wallahi daidai gwargwado muna yin abin da ya sawwaka, Allah ya sani. Kuma ba wanda zai ce ai kuɗi yake ba mu muke. Ni tun da aka ɗora ni a sarautar nan, wallahi ba mutumin da zai ce na taɓa karɓar silai ɗaya a gunsa da sunan wai na daidaita tsakaninsu da wani, ko kuma wata matsala ta taso ma shari'a zan je in karɓe shi ko a gun 'yan sanda ko a wani. Ƙarya mutum yake ce na karɓi kuɗinsa. Dan lokuta da yawa nakan ce na ƙalubalanci duk wanda na je na karɓo shi a gun 'yan sanda ko a gurin wannan masu kame-kamen. Duk wanda na je na karɓo ya ce na karɓi wani kaza saboda neman wannan taimakon, ina ƙalubalantar sai tona asiri na a gun 'yan jarida. Shi ne abin da ba a so a ji ko? In ga irin wannan, ni a ɓangare na, ni ina da garantin wallahi tallahi ba na zalunci a masarautata. Shi ne maganan gaskiya. Taimako kuma daidai gwargwado abin da ya kama muna yi abin daidai bakin gwargwado. Ba za a yi mutum an ce bai cika
Tara yake bai shiga
Tara yake bai shiga 10 ba ko? To so saboda haka muna daidai bakin gwargwado abin da ya sauka cikin yardar Allah muna yi.
Ranka ya daɗe, a matsayin ku na manya kuma iyayen al'umma kuma basarake. An gama turka-turkan janye tallafin farashin man fetur a shekarun baya. Yanzu kuma ga wannan maganan haraji da aka shigo da shi, yaya kuke duba ga wannan al'amuran?
Wallahi mu wannan matsala muna ɗora ta akan 'yan majalisunmu ne. Tunda su suka isa su ce a yi a yi, su suka isa su ce a bari a bari. Saboda haka idan ka ga talaka ina cikin wahala, abin da ta shafi ta gwamnati, 'yan majalisu ne suka janwo ma. Domin su suka sa muka zaɓe don za su tsare mutuncinmu, ko ba su tsare ba. Ko ba haka ba? Tun daga janye wannan abun mai, inda suka ce ba su yarda ba, za a yi? Ai ba za a yi ba ko? Amma haka abin da suke kamfen taimakon mu za a yi. Da kuma abin ya shigo ya zama cutar da mu aka yi. Tun da Allah kaɗai ya san mutanen da suka ajiye motocinsu ba sa hawa. Ko ba haka ba? Kuma wannan kuma da ya shigo suke so su ƙaƙaba su yi. Ai daga cikinsu ba za a ce duk gaba ɗayansu ba su san illar abun ba. Sai an samu wasu sun san illar abun. Amma kuma sun bari za a yi don me? Don wani amfaninsu na kansu su kaɗai. Wanda ko ba haka ya kamata shugaba ya zama ba. Kuma ga mu kuma masu zaɓen nasu ba mu da kishi. Za su ta ƙulla iskancinsu, su ta yi wa mutane shekara 4, shin su ne muku iskanci. Daga an dawo kamfen za a abin nan, mutum aka zo aka manna maka 1,000, sai kuma ka koma ka je ka zaɓi wannan ɗin. Su kuma masu mulkin sun zama kawai ba wani maganan ai musulunci ko wani kiristanci a cikinsu. Da musulmin da kiristocin duk ja haɗe, tafiyarsu ɗaya. Ba wani wanda yake tsoron saduwarsa da Allah. Domin inda suna tsoron saduwarsu da Allah, da ba su yi abin da suke yi ba. Wannan shine maganan gaskiya nake gaya miki. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ni siyasa ta kawai in an ce a fito a jefa, in fito in jefa, shi kenan. Ba na kamfen, ba wanda nake wa kamfen.
To, ranka daɗe, menene bambancin hada-hadan kasuwanci na kudanci da na arewacin Najeriya?
Bambancin da yake tsakani taimakekeniya ce. Yanda su suke taimaka 'yan uwansu, mu ba ma taimaka 'yan uwanmu. Amma kuma matsalar daga mu ne wanda ake taimakawa. Mutum zai zo ka yarda da shi, ka ɗauki dukiyarka ka bashi, ya tafi da ita don neman rufin asiri. Sai kuma ya je tona maka asiri kai kuma. Me ya je tona maka asiri? Ka bashi je don ya tsare mutuncin kansa, kuma tsare naka. Sai ya zamanto sai haɗa da nakan dan nasa, shi kuma ya je ya danne ka. Kai nan bashi ka yi, ko ba haka ba? Ka yi bashi ne ana abin nan da kai, sannan kai ka zo ka taimaka ma dan kana so ya ci gaba. To shi kuma sai je tare wannan ci gaban, ko ya je ya gina gida a ƙauyensu, ko kuma ya je ya ce aure zai yi. Kin san ai tunƙahon ɗan arewa kenan, ko ba haka ba? Yayi aure, ya tara mata, ya shi ne.
To ai shi to yanzu dan shi talakan arewa, ranka ya daɗe, menene ya rage mishi? Misali, shi talakan Najeriya yanzu, shi ba wuta yake samu ba, ba ruwa yake samu ba, ba magani yake samu a asibiti ba. Duk wani abu na jin daɗi ba shi da hanyar da zai same shi. Auren nan kaɗai, ya aure ya kwanta da matar shi ne daɗin da ya rage mishi a ranka ya daɗe. To.
Sai dai kamar wani abu da yake faɗa dai, ko ba haka ba? Kure mini. Ni ba ni da wata hanyar samun kuɗi ba da ta wuce noman nan da ɗan wannan kasuwanci.
To, masha Allah, saboda lokacin sallah, ranka daɗe, daga ƙarshe wani irin fatan alkhairi za ka yi wa al'umman wannan yanki na Lagos Island wanda kake jagorancin su a matsayinka na sarkin Hausawa mai wakiltar al'ummarmu na arewacin Najeriya? Wani irin fatan alkhairi za a yi ma kuma abokan nan kasuwanci da kuma irin su sarkin Hausawa, su sarkin Fulani da dai sauran shugabanninmu na arewacin Najeriya masu zama a wannan yanki na jihar Lagos?
To, alhamdulillah, alhamdulillah.
Su wayannan shugabanni sai dai a ce Allah ya musu albarka.
Amin.
Kuma sai mu ce Allah ya shiryi mabiyansu.
Amin.
Su kuma Allah ya ɗora su akan daidai.
Amin.
Ko ba haka ba? Yawa, abubuwa da yawa wanda ya kamata suna yi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wanda kuma hannunsu bai je ba, Allah Ubangiji taimaka musu hannunsu je don aikata wannan alkhairi.
Amin, ranka daɗe.
Kuma ai akwai naku taimakon da kuke yi. Gashi musamman kin taso tun daga arewa kin zo nan. Ba mu da abin da za mu biya ki illa mu muke addu'a. Yo shi ya labai addu'a. Ba mu da wani abu da ya wuce addu'a tsakaninmu da jama'a. Ubangiji Allah ya ganar da mu, Allah ya sa arewa ta ci gaba.
Amin.
Allah kuma wannan shugabanni namu, Allah ka jefa musu jin tsoronka a cikin zukatansu, su canza daga mugun halinsu zuwa hali na kirki. Addu'ar kawai da muke musu kenan.
Arewacin Najeriya, wani fatan alkhairi za a yi musu akan wannan rashin zaman lafiya da ake fuskanta?
Rashin zaman lafiya, wallahi tallahi kullum muna nan a cikin addu'a wacce Allah ya hore mana a bakinmu da kuma dukiyar da Allah ya bamu muna bayarwa ana yi. Allah ya sani, Allah shaida ta ne.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da Sarkin Hausawan Lagos Island, mai martaba Alhaji Harisu Isa. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.
Godiya nake.